Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. A yawa darasin mana yau shine na kama da waɗansu website guda biyu masu matuƙar amfani wanda ya kamata a ce dukkan mu mun san da waɗannan website ɗin sannan mu yi amfani da su. A website ne wanda za su baka dama dukkan wani abu da yake buƙata. Na farko shine za ka yi amfani da shi ka canja kalan muryar da yake buƙata ka canja ba tare da ka mallaki wannan application ba. Saboda wani lokacin ka mallaki application ɗin, za ka wannan application yana da yawan talla, sannan kuma ba zai baka dama ka yi sa waɗansu abubuwa a cikin wannan application ɗin ba. Shi wannan website ɗin, ko da ce baka buƙatar ka yi voice ko kuma ka yi magana a cikin wannan website ɗin, zaka iya rubutu. Bayan ka yi rubutu, shi voice ɗin zaka zaɓi kalar voice ɗin ko kuma ka zaɓi kalar muryar da kake so wannan voice ɗin ya karanta ma, ta mace ne kuma ta ƙaramin yaro kuma ta robot. Bayan nan zaka iya tura ɓangaren WhatsApp ko kuma inda kake yin chatting haka. Bayan nan asali ka iya yin voice, bayan ka yi voice zaka iya tura a cikin wannan website ɗin. Shi wannan website ɗin zai canja ma kalar muryar da yake buƙata. Bayan nan sai ka amfani da shi inda yake buƙata ka yi amfani da shi. A website da biyu shine zai baka dama ka editing ɗin bidiyo ba tare da ka mallaki wani application ba. Wani lokacin ka mallaki application a wayarka, kana so ka yi editing ɗin bidiyo, to za ka babu waɗansu abubuwa da yake buƙata. Shi wannan idan ka shiga za ka abubuwa sun fi kala 10 wanda za ka amfani da shi, kuma kowanne ba tare da ka sha wahala ba. Da zarar ka amfani da shi ka shiga ɓangaren kawai, za ka yadda ka yi removing ɗin duka wani background da ka sa wannan bidiyon, ko kuma kana so ka canja kalar sautin wannan bidiyon, ko kuma kana so ka ƙara sautin wannan bidiyon, ko kuma kana so ka editing mai kyau. To shi wannan website ɗin yana da sauƙin amfani da su. Abin da sa na kawo waɗannan website ɗin, sun fi sauƙi wajen amfani da su fiye da waɗannan application ɗin da na koya a baya da yawan gaske. Shi yasa na ce bari na bidiyo na koya mana baki ɗaya. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun mu da roƙon da wanda bai mana subscribe ba to mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko link ɗin whatsapp ɗin insha Allah za a je muku wani description da wajen comment. Saboda haka sai ku duba gurare biyun, za ku ga na ce ga link na application ɗin, sai ku taɓa ku download na application. Bayan ka duba ba ga link na application ɗin ba, ka nemo browser ka, Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan ka nemo browser taka sai ka buɗe haka. Bayan na farko kana so ka canja kalar voice ko in ce murya da yake buƙata ka canja shi ne, ka searching ɗin website mai suna voicechanger.io. Bayan ka rubuta kawai sai ka searching ɗin shi haka. Bayan ka searching ɗin sa directly ga wannan website ɗin ya buɗe ma haka. Bayan ya buɗe ma, za ga nan ya nuno ma duka waɗansu kalar hotuna wanda ya kamata a ce idan ka taɓa zai canja ma kalar irin murya da yake buƙata ka canja, kamar da kuke gani. Dukkan su waɗannan muryoyi ne, dukkan su waɗannan gasunan kala daban-daban. Ya danganta da irin murya da yake buƙata ka canja. Idan ka yi amfani da application za ka gaba ɗaya bai fi sauti biyar ko shida ba haka. Amma wannan za ka akwai sautuna kala daban-daban. Bayan nan kuma shi wannan zai baka dama idan baka so ko kuma kamar mata masu yin bidiyo a YouTube haka ba sa so a gane muryar su, suka amfani da wannan website din zai ba su dama su canja kalar muryar da suke buƙata su canja. Na farko dai gashi nan ga waɗansu alamomi kala uku. Na farko, idan asali ka yi voice din kana so wannan website din ya yi ma converting ko in ce canja ma wannan voice din da kai, shi na ka taba na farko na upload audio ɗin nan. Idan kuma a lokacin kake so ka yi magana, bayan ka yi magana shi wannan website din ya canja ma lokacin da kai magana, shine ga use microphone ɗin nan. Bayan kuma kana so ka amfani da kai rubutu ne, ka rubuta abu, bayan ka rubuta ka zaɓi kalar voice din da kake so wannan website din ya canja ma, shine ga nan ƙasa ga generate speech from text. Yanzu misali zan gwada mana na ƙarshen nan, na uku kenan, generate speech from text nan. Bayan nan sai ka taɓa wanda ke buƙata ka yi amfani da shi a nan. Da zarar ka yi amfani da shi ko ka taɓa shi, wannan website din dukkan abin da yake buƙata zai canja maka kalar da yake so ka canja. Misali tunda na taɓa abin da idan na yi rubutu wannan website din zai canja min kalar rubutun, kawai a nan zan iya rubuta "Hello, how are you?" Misali. Bayan ka rubuta kamar yadda kuke gani, bayan ka rubuta abin da yake buƙata, a nan za ga voice nan, sai ka taba, sai ka zaɓi kalar voice din da yake buƙata wannan website din ya canja ma. A nan sai ka zaɓi kalar voice din da yake so ka canja haka. Bayan ka taba, misali kamar yadda kuke gani, za ga adjust speech and speed ɗin nan, ya danganta da yadda yake buƙata kake so voice din ya canja. A nan da zaka edit din yadda yake so wannan voice din yayi. Bayan nan kamar yadda kuke Gani za ka play ɗin nan, sai ka taɓa play haka.
Hello, how are you?
Bayan ka taɓa play, shi wannan website ɗin zai ma play ɗin wannan voice ɗin da ka rubuta. Bayan nan, kamar da kuke gani, za ka download Google TTS audio ɗin nan. Bayan nan shi ma ka iya taɓa. Bayan ka taɓa a nan kawai za ka iya taɓa shi ma nan ka kunna wannan voice ɗin da yake buƙata ya karanta ma.
Hello, how are you? Hello, how are you?
Duka wani abu da yake buƙata da zarar ka taɓa. Bayan ka yi rubutun nan, idan kana buƙatar ya canja ma kalar muryar da yake buƙata ya canja ma, shi ka taɓa voice ɗin nan. Bayan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka zaɓi kalar muryar da yake buƙata ya canja ma nan. Bayan ka taɓa haka, a nan za ka ga pitch ɗin nan, yanda aka saita saurin voice ɗin ko kuma saurin muryar, a nan shi ma ka saita. Bayan nan za ka ga play ɗin nan. Bayan ka ga play, ka iya kunna ka saurari abin da ya faɗa ko kuma irin muryar da ka canja. Yanzu misali, ko da na taɓa nan, za ka ga noma ka. Abin da ya sa nuno min saboda na ina yin video recording ne a wayar, shi yasa ba zai ba da dama yin recording din ba saboda ana amfani da speaker.
Hello, how are you?
Saboda haka kai ma kana amfani da shi, shikenan zaka amfani da wannan website din. Bayan na canja kalar duka wata murya da ake canja. Da zarar ka yi play ɗin nan, shine baka dama kai downloading din voice din zaka zuwa wayar ka sannan ka amfani da shi. Wannan hanya ita ce ka amfani da shi yanda ka rubutu sannan kuma ka canja kalar muryar. Sannan kana buƙatar waɗannan guda ukun su ma nan sai ka amfani da su. Bayan idan kana so ka zaɓi muryar da yake buƙata nan directly, kawai sai ka taɓa ta. Kana taɓawa kawai za ka processing audio ɗin nan, sai ka taɓa, sai ka jira ya gama. Yana gama shine zai baka dama ka amfani da waɗannan abubuwan guda uku. Saboda haka wannan website ɗin shine na farko wanda zai baka dama ka canja kalar muryar da yake buƙata ka canja. Website na ka amfani da shi na ganin cewa ka yi editing ɗin bidiyo kala daban-daban yadda ya kamata ka amfani da shi ba tare ka sha wahala kana amfani da wani application mai wahala. Bayan ka shigo browser ka, abin da aka yi shine aka yi searching ɗin website mai suna online hit4 online.hit4.com. Bayan ka rubuta kamar da kuke gani, kawai sai ka searching ɗin sa haka. Bayan ka yi searching ɗin sa, shi wannan website ɗin zai baka dama ka editing ɗin dukkan kalar bidiyon da yake buƙata ka edit. Wanda kuke gani, abu na farko zaka cut video, zaka remove watermark, zaka screen recorder, zaka face animator, video converter, zaka background remover, zaka compress video, zaka merge video, zaka add music to video. To a nan directly idan kana buƙatar kai abu guda ɗaya kawai ba tare ka shiga wannan start editing ɗin ba, zaka shigo guda ɗaya a cikin nan. Kana shiga sai ka editing ɗin kalar abin da yake buƙata. Yana so ya removing ɗin background ɗin bidiyon sa ne kawai ba tare ka shiga start editing nan ba. Ka zo ka zaba nan, zaka background remover ɗin. Kuma kana so ka rage nauyin bidiyon shi na ga merge video. Idan kuma gaba ɗaya kake so ka editing, zaka iya taɓa start editing nan. Kana taɓa shi na ka editing ɗin dukkan wani abu da yake buƙata ka edit. Idan misali idan kana so ka ƙara ko kuma ka sa sauti a cikin wannan bidiyon naka, shi ne ga add music to video ɗin nan. Bayan nan sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa duk abin da ka taɓa, sai ka jira zai buɗe ma. Bayan nan zai baka directly dukkan wani abu da yake buƙata ba tare ka taɓa start editing nan ba. Shi wannan start editing ɗin za ga dukkan wani abu da yake buƙata na editing ɗin zai baka shi, amma kuma in ka zaɓa ɗaya daga cikin waɗannan, za ga iya wannan abun da ka zaɓa iya nan zai baka wanda ka editing ɗin. Suna akwai abubuwa kala daban-daban wanda yake buƙata kai amfani da su wajen video editing. Haka wannan website na da matuƙar amfani, da zarar ka tsaya ka nutsu zaka yi editing a cikin sa ba tare ka sha wahala ba. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.